Wane dabaru kike yi don sace zuciyar mai gidanki? Ta wacce hanya kike iya mallake mijinki? In dai har guri uku da suke jikinki, mijinki ba zai iya sanya baki ya tsotsa ba, to gaskiya a layin tsafta kina daga baya-baya. Na san da yawan mata za su ce guri uku, to ina da ina kenan? Matuƙar mijinki ba zai iya tsotsar ƙafarki ba. Matuƙar mijinki ba zai iya lasar hammatarki ba. Matuƙar mijinki ba zai iya tsotsar gabanki ba. In dai hakan yana da alaƙa da ƙazanta, to tabbas baki haɗu ba, kuma baki amsa sunanki na kyakkyawar mace ba. Ashe kenan yana da kyau a koda yaushe ki aske waɗannan gurare guda biyu, sannan ki sanya lemon tsami ki wanke su, yadda mijinki zai yi sha'awa na ganin ya tsotsi waɗannan gurare. Kada ki yarda ki bar ƙafarki da kaushi, wadda har mijinki zai kai shakkar kasancewa kusa da ita. Wai shin ta yaya ma kika amsa sunanki na mace, alhalin ba kya kula da waɗannan abubuwan? Lallai kina da saura, matuƙar baki kula da waɗannan gurare ukun ba, kuma baki amsa sunanki na tauraruwar mata ba, duk kuwa ƙwalisarki. Matuƙar mijinki ba zai iya kai bakinsa waɗannan guraren ba, to a cikin mata sunanki bora ke zama mowa ba. Wajibi ne ki aske gashin gabanki da na hammatarki, sannan kuma ki goge ƙafarki, ki wanke bakinki, yadda mijinki zai kamararin kusantowa dab da ke. Idan ko ba haka ba, ha, ba zai kasance da ke ta cikin farin ciki ba. Da zarar ya ƙara aure, ya auri mai irin waɗannan ɗabi'un, to ke da shi sai dai kallon kallo.